أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إن كان رزقنا في السماء فأنزله لنا، وإن كان رزقنا في الأرض فأخرجه لنا. اللهم إن كان رزقنا قليل فكثره لنا، وإن كان رزقنا كثيرا فبارك لنا فيه. اللهم إن كان رزقنا قليل فكثره لنا، وإن كان رزقنا كثيرا فبارك لنا فيه. ونشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا محمدا رسول الله صلى الله عليه وسلم وصحابته الغر الميامين. وارحم اللهم مشايخنا ووالدينا وأمواتنا وأموات المسلمين أجمعين. ‘Yan uwana masu kallon mu gabas da yamma, kudu da arewa, a wannan gidan TV namu mai albarka, Izala Online Irshad, ina muku sallama ta musulunci, wahiya assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barkatu. Mun ba ku labarin Balkisu, tana da shekara 30, ita sarki ce, sarauniya ce. Babanta ba shi da ɗa namiji, sai ya tara ainihin wazirai da ahalil halli wal aqdi, masu kullawa da warwarewa, mala'u kenan ake faɗa. Don haka ya ce na duba, na yi wato jarrabawa cikin duk waɗanda muke tare da su, ban ga wanda ya dace da tunani da hankali irin Balkisu ba. Don haka na sa ta ta zama ita ce za ta gaje ni a gadon mulki. Don haka za mu ji kisanta yadda Alhuda-huda, shi Annabi Suleiman yana can Sham, ita kuma tana can birnin Yaman, tana ainihin Saba, malikata Saba. Da haka Saba wani yanki ne daga cikin ƙasar Yaman, ana kiranta sarauniya. Ita Allah ya bata mulki. Za mu ji labarinta. Huda-huda ya ba wa Annabi Suleiman labarinta, abinda Balkisu ta kasance tana bautawa. Za mu ji irin wannan tunani nata da kuma irin dabaranta da ƙarfinta, Amma kuma abin mamaki, ita rana take bautawa. Yadda Annabi Suleiman ya aika Alhuda-huda da wata wasiƙa zuwa ga Balkisu, da kuma saƙon da Balkisu ta aikowa Annabi Suleiman, duk za mu ji. Tsuntsu kaji, Alhuda-huda shi ya sadar. Annabi Suleiman ma bai san ma tana mulki ba, bai san ma tana nan ba. To shi ya bashi wasiƙa ya kai mata, kuma ya dawo da wasiƙanta da irin yadda take da mulki da mayakanta da makamanta da kuma arzikin da take da shi da kuma wani gadon mulki mai daraja. Za mu ji kuma yadda Annabi Suleiman alaihissalam ya aika da wasiƙa a ce lalle ne ta zo, ko a tura mata rindina da ba za ta iya tinkaran rindinan ba. Za mu ji yaya me ta ce. Ita kuma da yake sarauniya ce mai ƙwaƙwalwa, sai ce aiki da jama'anta. Ƙarshe ta gabari ta aika da kyauta wa Annabi Suleiman, ta jarraba shi ta ga in ɗan duniya ne. Man madda yadahu fala ya muddu rijlahu, wanda ya miƙa hannu ya karɓa, to ai ba zai miƙe kafa ba, sai dai a gaya masa kawai ya bi. Ba zai iya faɗan gaskiya ba, ba zai tsayawa da kafansa ba, domin an riga an kwakwashe shi. To ya ta jarrabe shi. Yana daga cikin abin da sarakuna da masu mulki suke bi, su sayi wasu jama'a da haka su hana wa'annan ufa. Kana ji kana gani ana saɓawa Allah, ana barna, kai gom saboda ƙashin miya. Allah tsare mu. To ta aika wa Annabi Suleiman da wannan saƙo, ya nuna mata ni ne za a bani wani abu, abin da Allah ya bani ai bai baku ba. Don haka nan da nan ya aika ya ce aje, ko dai ta zo ko Kai mata yaƙi. Nan da nan da aka je aka bata labari, wannan mutumi fa ya fi ƙarfinmu, to me shawaranku? Ce mu tafi. Ta ɗauko jama'a wajen rindina mutum 12,000 suka tinkari fadan Annabi Suleiman alaihi salam. Za mu ji yadda labarin zai zo. Farko dai bari mu ji babanta wane ne. Sunan babanta Hadhadu ɗan Sharhabi, sunan baban kenan. Kun ji sunan ko? Hadhad. Shi hudu hudu daban, wannan kuma Hadhadu Ibnu Sharhabil. Ya ce to ni na ga ajali na ya kusa, dana ajali. Ya ce ga rasuwa na ta zo. Yana daga cikin kabilan Himyar, waɗansu kabilu ne a ƙasar Yamal. Yamal, kun ga kisan mu ta labarinmu na kisan baya na Misra, Ummuna Hajara, kun ga ita ma daga Misra ne. To haka ita ma wannan ainihin wato ita daga Misra, wannan kuma daga Yaman. Amma Himyar ɗin nan shine sunan kabilansu. Na haka sai tara shugabanni, ya ce to na zaɓa muku Balkisu, ita ce za ta hau karagan mulki, saboda hankalinta, saboda tunaninta, saboda kuma matsayinta. Lokacin walaha min al'umri 30 amma, tana da shekara 30 cif cif bayan mutuwan babanta. Babanta ne sarkin, da haka sai ta gaji babanta. Yana daidai kuma lokacin da rasuwan Annabi Dawud. Kun san shi Annabi Suleiman babansa Dawud ne. Shi ma yana daidai da lokacin da babansa ya rasu, wawarisa Suleimanu Dawud. Shi ma Suleiman sai ya gaji gadon mulkin babansa. Ita ta gaji gadon mulkin babanta a ƙasar Yamal, shi kuma ya gaji mulkin babansa a ƙasar Sham, wato ƙasar Falasɗin kenan. To shi kenan, lokacin da ta samu wannan ainihin mulki, ta gina fada mai ƙarfi, ta tashi ta yi ziyara, ta tafi Makka, ta je ta yi umra. Kun san su Larabawa tun kafin aiko Annabi ma suna zuwa aikin haji, amma aikin haji an haɗa shi da shirka. Yan ga gumaka amma kuma ana aikin haji. Ka gani? To don haka ita ma tana cikin masu bautan rana, amma kuma ta tafi aikin haji. Kamar yadda muka duba Makka, labarin da muka bayar a kisan Ummuna Hajara, ai Makka an ce lokacin zuwan Annabi tana cike da gunki 360. Farkon kuma wanda ya fara kawo gunki bayan tafiyan addinin Annabi Ibrahima, Annabi Ismail, kafin zuwan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, shine Amru ibn Luhai. Ya je Sham, saboda Sham gari ƙasa ce ta annaba, su Annabi Dawud, su Annabi Suleiman, su annabi annabawa dai da yawa, har shi Ibrahim a Sham yake, a nan ya zauna. To sai so Hubal, sai ya kira mutanen Makka, ya samu tsani zuwa ga Allah. To yana cikin ahlul halli wal aqdi, cikin masu kullawa da warwarewa, kuma an yadda da shi amintacce. Suka ce ba zai halakar da mu ba. Sai fara dora wannan gunki Hubal a ɗakin Ka'aba. Kafin a waye gari, kowace kabila sai ta kawo gunkinta sai ta sa. Kafin zuwan Annabi sai da aka samu gumaka 300 da nawa da 60. Kuma suna zuwa, Larabawa daga ƙasashen duniya suna zuwa aikin haji, ga gumakan, amma kuma suna zuwa suna kewaye ɗakin Allah mai alfarma, domin ɗaki ne da Allah mai girma ɗaukaka ya gina shi tun lokacin Annabi Adamu alaihi salam, ya sanya masa daraja. Awwalu baitin wudi'a linnas lalladhi bi Bakkata mubarakun. Allah ce ɗakin da aka gina shi tun farkon duniya shine a Makka. To ita ma Balkisu ta tashi da rundunanta ta tafi Makka ta yi umra. Bayan ta je Makka, ta wajjahat ila Iraq, ta tafi Iraq. Bayan nan kuma ta tafi Hanawid, wata ƙasa ce. Ta tafi kuma Arziban. Bayan nan kuma fatahat biladin kasir, ta buɗe ƙasashe masu yawa. Sannan ta dawo zuwa Yaman.
Da ta dawo kuma, dama akwai wani saddi Ma'arib, wani matattarar ruwa a ƙasar Saba, wani ruwa ne, dam ne na ruwa wanda Allah ya dasa musu shi. Akwai lokacin da ya ɓare, ruwan da ake noman rani, suna da abinci rani da damuna, suna noma, ga arziki, yalwa dare da rana, gashi nan tafiya kuma ga hanyoyi nan. To lokacin da ya balle, ita ummuna, ita sayyida, in mun ce ummuna ba mu yi kuskure ba, dan daga ƙarshen kisan za mu ji Annabi Suleiman ya aure ta, kuma daga ƙarshe ta musulunta, ta zubar da bautan rana da waɗansu abubuwa da take bautawa. Na haka ita Sayyida Balkisu ta gyara wannan saddi Ma'arib. Bayan ta gyara wannan saddi Ma'arib, madatsar ruwa na wannan Ma'arib ɗin, bayan nan kuma ta ƙarfafa gadon mulkinta, ta yi ƙofofi 366 ko da bakwai, gwargwadon kwanakin shekara. Shekara na da, kamar yadda malaman kalanda suke faɗa, yan 300 da nawa da 60 da nawa, yan ya ce kamar yadda suke faɗa, abuwa 80 wa sittuna, wato saba'a, kun gani, 367. Haka ta yi ƙofa, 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 wani gini na mulki. Kowace rana akwai ƙofar da za a buɗe inda nan ranan za ta biyo, wato ta nan hasken ranan za su bauta wannan rana. Kowace rana akwai ɗakin bauta, kowace rana akwai inda za su bauta rana a wannan. Ba za su sake ba kuma har sai ya kai shekara guda. In shekara guda dawo, sai a koma ɗakin nan na farko, a nan ranar za a yi bautar rana. Ɗaki na biyu, a nan za a yi bautar rana har shekara guda. Kun san mulki ya kai mulki. A yi gidaje, gidan kuma ɗaki-ɗaki daban-daban. Kai, wannan fada ta kai fada. To kun ji yadda tsarin mulkin Balkisu yake. An ce lokaci ya yi, ku biyo mu mu ji yadda ta kaya tsakanin Annabi Suleiman da kuma ainihin Sayyida Balkisu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Don ƙarfafa wannan tasha tamu ta Izala Online TV, ku sanya jarinku fi sabilillahi a asusun ajiyarmu kamar haka: First Bank, lambar asusu 3103792481, wato 3103792481. Allah ba da ikon taimakawa, amin summa amin.